Kai ma yanzu in ka yadda zan baka nambobinmu na control room. Eh, na faɗa maka?
Zai faɗa.
Ehe, na ɗaya 0803 200 3913, guda ɗaya kenan. Akwai kuma 0806 158 1938, na biyu kenan ko? Akwai 0705 733 7653. Duk wanda ya ga wani abin da ya kamata 'yan sanda mu sani, ya bugo waya. Idan wani ya ga wani abu batun wuta, batun fannin tsaro, ya kira nambobin nan. Kana buga namban nan, mu za mu kira maka fire service. Idan kuma na fannin tsaro ne, DPO za a buga mashi waya sai ya bullo maka da wuri. Mu muna so idan Allah zai taimaka mana har cikin minti 3 in muka samu waya mu iso guri. In ya gagare mu, kar ya wuce minti 5. Eh, dan Allah nambobin nan a circulating ɗinsu da kyau so that kowa ya samu. Idan abu na faruwa a kira mu, za mu iya gwargwadon ƙarfinmu. Muka gane cewa ana sace-sace, ana kidnapping, ana kuma one chance. Amma tun ma kafin na zo abin ya riga ya ɗan fara lafawa gaskiya. Eh, Allah ya taimaka ya fara lafawa. Muka zo dai muka ce to, masu sace-sace, masu zuwa su fasa mutane gida da dare, masu satan motoci, masu zuwa su nuna mutane bindiga su ƙwace musu motocinsu, su yi wasu abubuwa, gaskiya ba zan so na faɗa ba domin kada mutanen su ji su daina zuwa. Amma yau ka ga 'yan one chance ɗin nan, da yardar Ubangiji Allah muna da group na one chance ɗaya, biyu, uku, huɗu har kusan biyar yau da muka kama. Kidnapping kuma da yake Allah ya sa mun ɗan san gari, sai muka ce to bari mu ga yadda za mu yi batun zuwa cikin dajin nan gaba ɗaya. Kaga 'yan sandan mu gaskiya yau ba su barci. Muna da wani OC anti kidnapping, sunan shi Mustapha, shi kan shi wallahi bai barci. So biyu aka zo za a yi mana kidnap a nan. An zo a ta fannin Akko Estate sun yi kidnap, sun ɗauki yaron sun tafi da shi. Da yardar Allah bayan kwana 2 sun sako shi domin me? Mun zuba masu wuta sosai. Mustapha bai bar dajin nan ba sai da aka saki yaron nan da shi da yaran shi. Suka zo kuma za su shigo mana ta Bwari, za su yi wani kidnap. Allah ya taimaka dai akwai APC wanda IGP Egbetokun ya ba mu su, shine Baba Yola DPO Bwari, wanda shine kuma OC in charge of Operation SIS namu. Ya je shi ma gurin, Allah ya da ba su samu shiga ba, amma yanda Allah ya yi ranar gaskiya mun rasa ɗan sandan mu guda ɗaya, ba mu ji daɗi ba, amma to haka Allah ya nufa. Har yanzu dai muna dajin nan ko ina, duk lungu-lungun nan ana zuwa, bayan duwatsun nan ana zuwa, inda akwai makarantu ana zuwa. Don haka kidnappers yau kan da yardar Allah sun ɗan yi nisa da mu nan. Roƙonmu shine Allah ya ci gaba da taimaka mana, mu ci gaba da samun nasara haka nan. So cikin gari kuma sace-sacen da ake yi, in ka lura da dare za ka ga akwai 'yan sanda da yawa ko ina. Muna ɗan damun ku sai ku yi mana haƙuri. Ku yi mana haƙuri, muna ɗan damun mutane gaskiya ba don komai ba ne, pin down points ɗinmu ne. Muna stop and search yanda ya kamata. Mu tabbatar duk motan da ya zo aka tsayar da shi za a duba ciki, a duba waje. Muna kuma tabbatawa don da kaina nake fitowa in Allah ya yarda wuraren ƙarfe 4 zuwa 4:30 na asuba in ɗan zagaya in gan ko 'yan sandan mu suna nan. So kuma in Allah ya yarda yau suna kasancewa a locations ɗinsu a wuraren muka ce su tsaya har dai kamar shidan nan suna nan. Kuma lokacin ne 'yan iskan nan ke fitowa da abubuwa. So kame kame kan an yi da ɗan yawa. In Allah ya yarda muna kan neman su, muna kan kama su kuma za su bar mana birnin tarayyar mu in Allah ya yarda. Maganan da nake man nan, yaran mu da ke Operation Sweep fiye da motoci 10 jiya ba su san na gan su a gurin ba. Shiga wata ƙaramin mota ne na tuƙi ni kaɗai na je na gan su. Na kira commander na ce mutanenka suna guri kaza. Shi deputy commissioner, mutanenka suna guri kaza, gaskiya suna faranta man zuciya. Kaga shi ma zai gaya musu CP fa ya fito ya gan ku. Kuma ina tabbatar maka yau daga ni har brigade commander, har garrison commanders guda biyu da muke aiki da su, har DSS, har civil defense ogansu, kowa ma har immigration, custom, bakin mu guda. Mun zauna mun yi meeting, mun yadda, muka kuma kira minista. Allah ya sa kuma minista ya gan mu, mun zauna mun yi wani expanded security council meeting a ofishin minista. Ya albarkaci aikin ya kuma ba mu approval. So wani mai a'a, ɗan guntayen welfare yara da sauransu, Da yarda Ubangiji Allah, minista ya sake mana. So operation ɗin yanzu yana taimakawa, da kanmu muna fitowa. So in Allah ya yarda FCT kan kwanan nan, Ubangiji Allah da kuma albarkacin Ubangiji Allah, Za mu fi ƙarfin mutanen nan.
RFI.